Ba a yi ma abubuwa guda uku mugunta.
To.
In dai kai musu za su rama. Duk wanda kai ma ɗaya daga cikin su ukun nan sai ya rama. Ba a ma ɗanka mugunta, kada kai ma ɗanka mugunta. Ka hana shi ilimi, ka hana shi tarbiyya, ka koya mashi rashin mutunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sanadiyar da zaka mutu da bakin ciki.
Idan baka koya mai ba.
In dai baka koya mashi alheri ba, sai ka bashi mugunta. To da zaran kai mai muguntan nan, wallahi akan ka zai ƙare. Ka hana shi ilimi, ka hana shi tarbiyya, ka hana shi ganin girman mutane. To duk inda ya je komai ya dawo, kai zai fara masharri.
La hawla wala quwwata.
Shine abu na farko da ba a mai mugunta. Abu na biyu, ba a ma dukiya mugunta. Kaga Annabi Dauda ya roki Allah abubuwa hudun nan da muka yi ta maimaitawa. Yana roki Allah kada ya bashi dan da zai shugabance shi, dan da zai fi ƙarfin sa. Kada Allah ya bashi matar da za ta tsofar da shi kafin lokacin tsufansa. Kada Allah ya bashi dukiya mara amfani. Ka san dukiya mara amfani ba ta da daɗin sha'ani.
Wayyo Allah na.
Dukiyar da mutum bai ci ba a ci, wanda iyalin ka kosa suke ka mutu a basu rabon saboda bakarowar mai gida.
Wayyo Allah na.
Ka san musifa ce.
Musiba ce.
To wanda ya ma dukiya mugunta, ya ki fitar da haƙƙin Allah, ya ki cin dukiyar, ya to in dai bai ci ta a matsayin daɗi ba, to zai ci ta a matsayin magani. Yanzu in mutum ya ƙi siyan kaza, to in Allah ya so ya yarda, wata rana sai ya sai magani, a rinka mai allura 20,000 har ta koma 60,000, ta koma 600,000.
Ya hayyu ya qayyum.
Saboda lokacin da ya kamata ya gina rayuwar shi ya ji daɗi, ya ƙi.
Ya ƙi ji.
Yana ta gadin kuɗi. To kaga wannan abubuwan na biyu ba a musu mugunta.
Wayyo Allah. Mugunta.
Saboda ni ban taɓa ganin masifa mai janyo baƙin ciki, baƙin jini a duniya irin rowa ba.
Ruwa.
Rowa. To kuma rowa mafi hatsari ita ce rowa ga iyali. Mutum yana samun, iyali suna kwana da yunwa.
Wayyo Allah na.
Suna samu amma ba su san daɗin arzikin shi ba.
Wayyo Allah na.
Babu irin waɗannan. Kuma akwai maza da yawa ma, musamman maza fa. Zaka tadda in zaka bada aure ma, aure, wallahi kada ka bada mutumin da bai da zuciya kashe cin abinci.
Eh, bai da kyautata ma iyali.
Zai ɗanɗana ma matarka ƴarka azaba bukuratan wa asila.
Ya hayyu ya qayyum.
Irin abin da wasu suke a karkara da birni da ƙauye. Wani sai ya kawo shinkafa, masara, ko wani ya ce da mata, wai mace ba fa sa aiki take ba, albashi yanka mata ba, ba sai ya ce da ita ga shinkafa na don Allah ke dabara ko irin ta mata.
Da menene?
To kaga ko dai da roƙo ko da wani abu daban. Yanzu sai ga mutum yana cewa, kuma in ya zauna ana fira da shi, yana ma kowa hisabi. Shugabanninmu ba su da mutunci, malamai sun lalace, musamman ku da ke jama'ar zagi, kullum kuna sa riguna daban-daban, kuna hawa su motoci. To amma to bari zai karasa wannan kaji. Sai su gaya musu babban matsala kafin mu je na uku, ban manta da na uku ba.
Eh, na uku.
To amma wannan din da nake maka misali, sai su ce da ita ki yi abu kaza. Sai ki ga matan mutum yana aiki ko yana sana'a da mutuncin shi, amma bai san fanko ake kallon shi ba saboda ruwarsa.
Wayyo.
Sai matar shi ta je can gidan ta aro a shana, ta je nan an san mata manja, ta je nan an san mata man gyaɗa. To kaga ina namiji yake?
Babu gaskiya.
Shine ai wani ma matarsa ƙarya. Ta ce ya za ka bar mun abinci babu man gyaɗa ba manja? Ya rantse mata da Allah shi ko ajiya ba bashi ta kuɗi ba. Duk ya gama wannan ƙaryar tsaf. Ya ɗauko rigar shi zai rataye, bata bai gani ba. Sai wasu 45,000 suka faɗo.
Suka faɗo ƙasa.
To kuma ka san mata da dabara. Da ta san ɗa, sai ta ɗauke kuɗin. Bayan ya fita ya yi nisa, sai gaban shi ya faɗi, Allah ya sa ba za ta kuɗin nan ba, dan ta saba ninke mai kayansa. Da aika aka siyo naman 5,000, manjan 7,500, manjan 7,500 da magi. Da ta tashi kashe mai kuɗin, abin ta rage a kuɗin 14,000. Da ta aje mai 14,000. Bai wa Allah da yake tana da ilimi. Yana dawowa gida sai tadda nama, ya san bai sa nama ba. Da ganye da irin salihin kunun zaƙin ayan nan da aka yi. Sai hankalin shi tashi, gaban shi na faɗuwa. Ya je lalaba ya ji babu kuɗi, ya dawo ya zauna. Haka yake cin abincin nan yana istighfari. Shi bai isa ya ce zai ci giya ba saboda ya riga ya karya. Ya rantsuwa da Allah ko bashi ba ko ajiya ba a bashi ba. Abin da ya bani sha'awa, da ya gama ya ce abincin nan cikin tashin hankali, zai je ci gaba da duba kuɗin nan.
Ya ƙoshi.
Sai ta ɗauko 14,000 nan da ta rage. Ta ce mai gida ce nan bayan tafiya ka Allah ya hore mu.
Wayyo.
Ga wata dubu, ga wani kuɗi ka riƙe, in ka fita waje sai ka ɗan mana hikimomi irin naku na maza. Amma dai kwana 2 zaka ɗan huta baka sai manja da manja. To rowar da mutum zai yi a gida, duk wanda ya ma dukiyarsa mugunta, wallahi sai ta rama. Ka san tana jawo mutum bakin jini.
Gaskiya.
To sai abu na uku da ba a masa mugunta shine ilimi. Duk wanda ya samu ilimi, yake amfani da iliminsa wajen cin mutuncin jama'a, ko yana amfani da ilimin wajen zubar da darajarsa. Ka haddace Alqur'ani, ka je ka samu wani kazami wanda ko sallah bai damu da ita ba, yana maka wulakanci kana bin sa.
Ya hayyu ya Ya hayyu ya qayyum.
To mutum yana tozarta iliminsa.
Gaskiya.
Yana wulaƙanta iliminsa.
Gaskiya.
To wannan abin, duk wanda zai amfani da iliminsa wajen cin mutuncin wasu, Ko wulaƙanta addini, ko zubar da darajar mutane, to ya ma ilimin sa mugunta, wallahi sunan shi halakake. A kwana a tashi kawai zai waye gari ne cikin wuta.
La hawla wala quwwata.
Wutar ba ta duniya ba, ba irin wutar nan ta Ajakuta ba, a wutar jahannama.
La hayya qayyum.
Saboda ilimi in Allah ya baka shi abin amfana ne. Kuma ilimin nan kaka ɗauka ba wai dole sai ilimin addini kaɗai shine jagora, har ilimin zamani. Dan zaka samu mai ilimin zamani ya ƙin sana'a yana zaune. Injiniya ne, yayi engineering, electrical engineer, amma ba zai iya sai sola ya haɗa ba, sai ya kira wanda bai makarantar boko ba. Amma in ya zauna yana maka turanci, zaka ɗauka a Ingila aka yi. Ka san ana samun famu a irin karatun mu nan fa. Muna da waɗannan matsalolin. Mechanical engineer zaka same shi, amma bai iya.